Mafhum?
طيب.
Summa dafa'a nahwa nahari wa wasaba fihi. Da ya rasa yadda zai yi, sai giwan nan ya kama. Akwai mun yi maganar ruwa ai a baya ko? A wurin yaƙi ba mun ce sun yi ƙoƙarin su sa ruwa ya zama baya ba? Sai giwan nan da ya rasa nan ba zai yi ba, nan ba zai yi ba, sai ya fuskanci inda ruwa yake kawai. Ya fita a guje zuwa wurin ruwa, fandafa, sai ya fada cikin wannan tekun na ruwa. Wa wasa fihi. Lokacin da ya fada cikin teku na ruwa, sauran giwayen damun ba shi ne kumanda ba, da suka ga yayi inda ruwa ya fada, fatabi atuhul fiyalatul ukhra, sauran giwayen gaba ɗaya sai suka bi shi. Kun gane? Wa wasabat wara'ahu, suka bi shi suna take masa baya duk inda ya shiga. Wa tarahat fiyallataha, duk mutanen da suke kai da giwaye suka dinga tutsu, suka dinga zubar da mutanen da suke a kansu, zatal yamini wa zatal shimal, dama da hagu kawai. Su ma suna neman me? Mafaka. Kana lil qada'i al fiyalati atharun kabirun ladal muslimina wa aduwwihim ala sawa. Wannan nasara da musulmai suka samu na gamawa da giwayen nan ya ba da tasiri, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a kawo musulmai nasara ta cin yaki, kuma ya kawo dalili mai girma na karyewar yaki ɓangaren ba makiyansu Farisa. Amma musulmuna, hakan da ya faru, su musulmai fa'aikanu bi aunillahi wa wathaqu bi nasrihi, suna ganin haka sai suka tabbatar da cewa da izinin Allah su za su ci nasara. Domin daman abin da ya hana su su yi gaba shine wannan giwaye. Izahu, in dai har suka yi, izahu sabaru wa sabaru, in dai sun jure suka yi haƙuri, wa arkhasu dima'a fi sabilillah, kuma ba su yi ma Allah rowa jinanansu ba, suka ba da jinanansu ga Allah, to za su samu cin nasara. Wa ammal furs, amma a lokacin su kuma Farisawa, fa'awwadu an fiyalati bil imdadati ad-dakhmati allati amaddahum biha malikuhum Yazdajird. Sai suka fara ganin cewa to yanzu giwayen ma da shugabansu ya turo musu a matsayin madad kayan yaki sun watsi. Daga suna ganin maganar cin yaki ba, sai suka samu encouraging, gwiwa sai ta fara sanyi. Fashaddat min azaimihim shatta. Wannan abin da ya faru sai ya karye musu ainihin azamarsu, himmarsu sai ta karye, sai suka fara samun matsala. Akbal al-fariqani alal qitali ikbal al-itashi alal ma'i, amma kuma ba yadda za a yi su juya baya. Don haka yanzu ba giwaye ba komai, yanzu za a yi gaba da gaba ke. Kowane ɓangare sai fuskanto ɗan uwansa, bi ma'ana kafiran suka shigo, musulman suka shiga. Wadarat bainahuma raha ma'aikatin da rusin, an gwamza wani irin yaƙi wanda ya ja ƙazamin yaƙi. Ta hannun rijal wasilaha tahan, wanda ya gama da mazaje, kai balma ko ta kubba sun kakkarye a rana saboda tsara. Walamma daja, tun safe ake abu ɗaya har rana ta faɗi, har dare ya yaji, kuma kowa ya gaji. Da suna tsayawa su huta. Walamma daja layu, lokacin da dare ya tsara, walaffal kaunu bi shamlatihi sauda, sasannin sama da ƙasa ko ina duhu ya lulluɓe. Lam yada ayyun min al-fariqaini silahu, ba wanda ya aje makaminsa. Da in dare yayi ana ajiyewa, amma wannan daren ba wanda ya aje makaminsa. Kama kana yaf'alani kulla lailatin, da duk dare suka huta, amma wannan daren kowa na ganin nasara ta kusa ne, na haka ba wanda ya aje makami. Wa innama wasala qitalan nahari bi qitalin layli, kawai an ci gaba da yaki, da rana aka wuni ana yaki, dare ya aka daura kawai. Hatta laka anna kullum Ma kad azama ala alla yulki silaha, kowa kaman ya kulla a ransa cewa ba zai taba aje makaminsa ba in ba ya ga dan uwansa ya aje ba ko abokin faɗansa, afwan, illa idza darat da'iratu ala aduwihi. Kai, kowa kaman ya kulla a ransa cewa in ya aje makami to ya ci nasara ne, in ba haka ba zai aje ba. Wa bi sababin min hadha azmi allazi azama alaihi almutaqatiluna, dalilin wannan himma da kowane ɓangare ya sa a ransa, da ɓangaren kafiran da ɓangaren musulman, sai yaki ya dawo ɗanye samu kai. Wa bi sababin zula allazi khayyama al kawn, dalilin duhu kuma da ya rufe ko ina sasannin yamma da gabas, sai yaki ya kasance ya kasance. Wa bi sababin gubari allazi ghatta sahatal ma'arika, kuma dalilin kurar da ta turnike filin yaki, ga duhu ga kura, gashi an gaji kuma kowa ya kaje makami. Kharaja al-amru min yaday Sa'ad ibn Abi Waqqas qa'id jaysh al-muslimina. Kai, Sa'ad Abi Waqqas sai ba da sanarwa zuwa ga rundunarsa, an gaji, sai ce ya ba da sanarwa a aje makami a koma a huta. Kuna ji? Kama kharaja min yadai Rustum, kaman yadda cin kumandan yaƙin Farisawa ana ce masa Rustum, shi ma ya ba da sanarwa, ya ce masojojinsa gaba ɗaya a aji makami a huta. Kaga an yi mutuwar kasko ke, kowa ya gaji. Ƙa'idin jeshin fursu ke, kowane ɓangare shugabansu ya ba da umarni ba. Wa faƙada sai taratuhuma ala jeshehi ma kun san saboda yaƙi ya lalace, yaƙi ya kasance ba wanda suka saurari su shugaban. Musulman ba su saurari maganar shugaban ba, don suna ganin ga barna za ta faru. Su ma kafiran ba su saurari shugaban nasu ba. Shugabannin na ta isar da sako, ba wanda ya saurare su. Yaƙi ya yi jaki. To su kuma ɓangaren musulmai akwai matsala. Inda shugaba zai ba da umarni a ƙi saurare, to za a samu matsala, kamar yadda ya faru a Uhudu ko? Sa ɗan Abi Waƙas sai hankalin shi ya tashi, dan ya san yanzu za su samu matsala ke. Waqad Arafa Sa'adu anna al-Qaqa ibn Amru zahafa al-fursi min ghairi izni. Shi Sa'ad ya san cewa Kaka ya ki dawowa, duk kumandodi sun dawo, amma Kaka ya riga ya ja ya shiga yana kan farmaki zuwa ga Farisawa, amma ba tare da izinin Sa'ad ba, dan Sa'ad ya ce ka kai farmaki. Nan da nan sai fikihu, yanzu kaga amfanin fikihu a musulunci. Sai Sa'ad ɗan Abi Waqas yayi tunanin cewa tun da Kaka yake dawowa ya saba ma umarninsa ne a matsayin shi na shugaba, suna yaki. Hakan ya faru lokacin wasu mama na cikin jama'a a Huɗu an samu matsala, balantana su yanzu. Kun san yadda yayi? Fatakhawwafa ala jundil muslimina min an tusibahum karisa. Nan take ji tsoron cewa yanzu kare yaki zai iya kare musulmi. Kun ga? Sai ya canza niyyarsa. Lakinnahu lam yamlik siwa an qala, babu, bai da wata mafita, ba wani solution da zai yi. Sai ya buɗe bakinsa sai ya ce: "Allahumma, ya Allah, kana jina, igfir li Qaqa ibn Amr, ka gafarta ma Kaka dan Amru, wansurhu, Allah taimake shi. Allahumma inni qad azintu lahu, yanzu na yi masa izini, wa in lam yasta'zinni, ko da bai nemi izini na ba, da Allah na yafe mai, na yi masa izini." Shikenan kuma an gama, saboda ya san za a samu matsala, Allah zai jarabce su. Kuna ganewa? Lokaci ne. Masha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله،
Na don haka Sa'ad Abi Waqas ya riga ya tsaya a matsayin shi na shugaba ne yake da hangen nesa, ya harara cewa gwarzantakar ƙaƙa daidai ne, amma tun da bai bi umarnin shugaba ba za a samu matsala. Allah zai iya jarabtar su yaƙi ya kare musu. Sai ya canza ya ce Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, yanzu na ba su izini. Kuma abin da ya ƙara ma firgita shi shine da ƙaƙa ya tafi da shi kaɗai ne sai ya zama fa hazihi asadu, wannan kabilar ta Asad wanda aka ciro mutanen biyun nan aka ce su je ga wancan giwa al'ajrab ɗin nan, kabilar gaba ɗayanta tandafi'u bi qaddiha wa qadidiha, gaba ɗayansu ƙwansu da ƙwarƙwatansu shine bi qaddiha wa qadidiha, gaba ɗayansu sai suka biwa kaka suna wucewa kawai. Wa tilka bajilatu tazhabu bi khayliha wa rajliha, sai ga ainihin wata kabila ta Bajilawa, su ma Larabawa ne kawai, su ma sai suka bi da na sama wanda suke kan abin hawa da na ƙasa gaba ɗaya, su ma sai suka bi. Wa hazihi Kindatu, ga wata kabila ita ma ta tukbilu, ita ma sai ta fi. Wa tilka Nahu, ga wata kabila again ta aminu, su ma suka bi. Kaga kusan jama'a wa sun tafi. Dan haka sai ya canza tsari na yaƙin shi da himmarsa gaba ɗaya. Falam yajid buddan, ya zama masa tilas, bai da wata mafita, an gane, min an yukabbira takbiratihi salasa izanan bil hujumil am. Ya ga cewa to ai ba abin da ya rage yanzu sai sanarwa da babban murya so uku, ya ce na ba da izini kuma na ba da umarni, ba a yafe wa kowa da kowa ya shiga yaki. Kun gane? Fahajamal musulmi na jami'an, musulmai sai suka kai farmaki gaba ɗayansu. Lokaci yayi? Ash'ara, musulmai sun kai farmaki gaba ɗayansu. Ash'ara aljaishani almutaqabilani laza ma'arikatin mustatiratin asharari. Ai da suka kai farmaki aka haɗu, kowane ɓangare ya ji wani irin yaƙi da ake gwabzawa mai zafi ta kowane ɓangare. Fakunta la tara fi atmatin laili gaira uyunin kaljamri tuduru fil mahajir. Inda dare ne an ce ba abin da kake gani kawai sai kamar garwashin wuta kake gani yana wucewa na harbi ta kowane ɓangare. Wala tasma'u ghaira hamhamatin kazza'ir tamba'isu min alhanajir. Ba abun da kake ji sai ƙaraji da yake fitowa daga makoga, ƙara ta maza kawai kake ji. Kuna ganewa? Daga makogoro. Wala tubsiru ghayra sharri almutatayir min waqin nisali ala nisa. Ba abun da kake gani yana fita sai wuta kawai kake gani na kibau da bashi. Walamma tanaffasa subhu, aka kwana dare ana yaki, lokacin da sanyin asuba ya fara shigowa. Tanaffasa subhu ko an tilkan lailatil allaila'i, a cikin wannan dare da ta ɗauki duhu da bala'i, allati du'iyat bi lailatil hariri, wacce aka kira ta da daren bala'i. An gane? Kaman ka san kare bayan haushi da kare yake yi, akwai wani kuka da yake yi. Kun gane? Bayan haushi ana ce ma haushin kare na ban. To wannan kalhalinin nan kaman wannan abu da kare yake jaye kaman waƙa yake yi. To ba abin da kake ji a cikin daren sai irin wannan mazaje kaza suna ƙara so kuma suna irin wannan abu ta kowane ɓangare. Kana al'aya, an gaji shine al'aya, An gane ko? Gajiya ta kama mutane. Kad balaga bi kullum min al-fariqaini gayatahu, kowa ya gaji, kowa ya rasa inda zai saka su. Fasawaidu kad kallat, duk wana ta'ibat, mutanen da suke da ƙoƙari sun gaji. An gane? Wal azaimu kad wahalat, himmar mutane ɗan kwarjini da ƙoƙari duka ya kare, an kai ƙarshe. Wasuyufu kad tafallamat, waɗansu ma kawai takubbansu sun naɗe, don haka a dundunu sun takobin suke ɗan jefa, ya riga ya naɗe. Watamanna kullum min alfariqaini an yada'a as-silaha talaban lirraha, sai da ta kai kowane ɓangare Allah Allah yake ya ji shugaba ya ce a aji. Da ba an ce a aji aka ce aji ba. Yanzu kowane ɓangare yana fatan ya ji shugaban shi ya cewa a aji. Walamma yuktab lahu nasr, duk da bai samu cin nasara. Inda zalika, a lokacin da aka yi wannan yar gaba ta ƙarshe, wa kafal Kakawu ibn al-Abu, Kakawu sai ya tashi cikin musulmai gaba ɗaya, sahun su ya miƙe fi sufufil muslimin, wa qala, ya ce ya ma'ashar muslimin, ya ce ya ku taron musulmai, innan nasara sayakunu ba'da sa'ati liman yathbutu alal qitali minkum aw min aduwwikum. Yace wallahi nasara tana gaba, awa ɗaya ne ya rage a ci nasara yanzu. In ku kuka yi haƙuri na awa ɗaya za ku ci nasara, in kuka karaya a cikin awa ɗayan nan yaƙi ya kare, an ci mu nasara. Kuna gane ba? Ka ji dai halin da ake ciki, kuma an ce za a ƙara haƙuri nawa? Awa ɗaya. Kuma shi ne ƙarshe. Fakunu, sai ƙarfafa musu gwiwa, ya ce ni ko ina sa ran antumul lazina tasbiruna hadhihi sa'a, ina tsammanin ku ne musulmai da za ku iya haƙuri daidai wannan na awa ɗayan nan. Sun mashadda, yana gama faɗin haka ba ya tsaya ba ne. Sun mashadda ma'a ta'ifatin min hawasi rijalihi ala mu'askarin fursi. Yana da escort da tare da kaka, ko da ya duk inda ya shiga za su shiga. Yana gama faɗa musulmai haka, sai ma escort ɗin shi ishara cewa mu je, sai ya shiga. Kuna ganewa? Shigarsa ke da wahala. Musulmai sai suka samu ƙarfin gwiwa. Fashaddan musulmi na shiddati, su masu kai farmaki da kan farmakinsa. Wancan an gaji, ka tashi tsaye ma aiki ne gare ka. Kun gane? Lam tartafi shamsu zalika al-yawmi aliya, ga gari ya waye kuma an ce asuba ai ta fito, to rana bata gama ɗagawa sama ba gaba ɗaya. Kaga ɗazu gab da asuban nan an ce asuba ta yi, an waye gari amma rana bata fito ba. To daga tsakanin wayuwar garin nan, daga wayuwar gari zuwa fitowar rana shine sa'ad da yake cewa, kuma haka abin ya faru. Kun gane? Rana bata dago ba a wannan rana, hatta kana sufuful fursi tattarannaha tahta wata'atin hajamatul muslimina, sai ga musulmai kamar an ƙara musu ƙarfi ne, suna ƙara kai ma Farisawa wannan farmakin wani kan wani. Wa habbat ala sahatil ma'arikati rihun, da Allah ya tashi sai taimaki musulmai sai ya turo iska, kamar yadda aka yi ta a ranar Ahzab. Sai ga wata iska ta zo mai ƙarfi, asifatun, mai tsananin kaɗawa, a tsarat ƙubbata sariri Rustum, shugabansu gaba ɗaya cikin wannan duka Rustum ɗin, ɗakinsa da yake a cikinsa, da iskan ta zo sai da ta ɗage gaba ɗaya da ɗakin kawai ta watsa da shi. Kuna ganewa? Min fawqihi wa qazafat biha ila nahar, tun daga ƙasan shi da ta ɗauke sai iskan ta wurga ɗakin zuwa ga teku. Kuna ganewa? Fandafa alqaqa wa man ma'ahu nahwa sariri, iska tana cirewa sai gashi kan gado. Kun gane? Alqaqa Sai ya kai farmaki zuwa ga gadan nan wanda Rustum yake a kai. An gane? Tare da wannan escort nashi. Liyaftiku bi sahibihi, dan su kamo wa shi shugaban gaba ɗaya. Suna kame shi, an gama yaƙi yayi. An gane? Fa qazafa Rustum, kafin su kai mai farmaki sai ya tsallake. Tsallake wasa, qazafa Rustum anhu, ya tsallake ya bar gadan. Walamma ra'a anna jundal muslimina qad awshaku an yutbiqu alayhi, da ya ga cewa sojojin musulmai suna so su kama shi ne a hannu. Kun gane? Alqa bi nafsihi fi nahari, inda Allah ya ɗauke ɗakinsa ya kai, shi ma sai ya ce bari ya kai kansa kawai tun ma kafin a kai shi. Ina ne? Cikin teku. Shi ma kawai sai ya faɗa ba. Ba can giwaye suka faɗa ba? Yayi to ai ga abin da ya rage mu shi layi biyu. Don haka sai shi ma ya wurga ya fada a cikin wannan tekun. Yana fadawa ya ɗauka mazaje za su ƙyale shi. Fanqadda alaihi ahadu rijalil Qaqa, ɗaya daga cikin escort ɗin Kaka sai ya fada cikin ruwan shi. Ya ce yaƙin yanzu ya zama na ruwa, navy kenan. Haka ne ko? Suna cikin masallaci. Saboda haka sai ya fada cikin ruwa. Wa falaka, yana ganin shi ya fada a ruwa sai danna a cikin ruwa, ya iyo ya fita a can, shi ma ya danna, yana fitowa shi ma ya gan shi ya fito cikin wannan maye. Don haka fitowansa shi ma yana fitowa da fatakobin shi tare da shi, yana ɗago kai, wa falaka jabinahu bisayfi falqatayn, ɗagowansa kai sai ya ƙara maida shi da takobin, sai ya raba masa goshi gida biyu kawai akan ruwa, sai ga goshinsa ya faɗi. Kun gane? Sun masa'ada ala saririhi wa ja'ala yasihu, sai ya fito a guje daga cikin ruwan ya je ya kwanta akan gadonsa, yana cewa fakultu, yana cewa qataltu Rustuma wa rabbi Muhammadin. Ku ji kalmar da ya amfani da ya ce Allah, na kashe Rustum shugaban ƙasar Farisa, kuma na rantse da gaske na kashe shi, ina rantsuwa da ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yi ta maimaita wannan kalma duk inda musulmai suke sai suka shi, su kuma sauran da suka ji shikenan ai an gama ko. An gane? Laqad kana masra'a Rustum, kashe Rustum da aka yi samu aka yi shine khatimatan, shine karewar yaki. Li'azami ma'arikatin, shine ƙarshen wannan babban yaƙin da aka yi kwanaki ana yin sa ko watanni. Gayyarat wajahar tarihi, kuma wallahi sai da ya canza tarihin duniya, sai da gare shi tarihin duniya ya canza. Ai kar ku manta, su ne kujeru a duniya ake ji da su, da Farisa da wa? Da Rum. Gulibat Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibu. Ana yin wannan sai tarihi ya canza, faifan tarihi a duniya sai ya canza. Yanzu ba waɗanda ake ji sai wa? Sai musulmai. Wa kana al-Qaqa ibn Amru, aka ce to yanzu ga wani quiz, wai ku cire waye gwarzon wannan yaƙin gaba ɗaya. Wane ne gwarzon wannan yaki gaba ɗaya? Kaka. Shi ma doktor tarihin musulunci gaba ɗaya ce Kaka ne gwarzon wannan yaki. Kuna ganewa? Alqaqa ibn Amru wa huwa batala hazihi al-ma'arika, shine gwarzon wannan yaki, alfaz gaira munaza'in, wanda babu ma jayayya, kowa ya sallama, wanda kuma wannan yaƙi ɗaiɗai ku ne kaɗan aka yi irinsa a cikin tarihin musulunci. Da aka faɗuwa ta zo daidai da zama. Yan uwa, nan za mu dasa aya mu kwana. Wannan shine ƙarshen tarihin Kaka da muka yi sati tuka muna yi. Abin da makaranta ne daidai a ciki daga Allah ne, na kuskure daga gare ni saboda ƙarancin ilimi da tuba-tubai na harshe. Allah ka amfana da mu abin da ke ciki, kurakuran mu kuma Allah ka yafe muna. Allah ta'ala ya sa.